Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin Caca, kashi na 24. Na ja tsaki lokacin da hotunan watan suka fara walƙiya a cikin kaina. Shin kanta ɗaya kuwa ta yi abin da ta yi? Amma alamunta bai nuna tana da wani taɓin hankali ba. Gaba ɗaya na kasa gane yanayinta guda ɗaya. Wani lokacin ta ji kunya, wani lokacin tsoro, wani lokacin kuma yanayi na kulawa. Yanzu kuma ta nuna min rashin tsoro da rashin kunya. Wato ta jefar da towel, bata ma ɗauke ni namiji lafiyayye ba, ita ko a jikinta. Wani abin mamakin kuma bata yi kama da wacce take kasa jikinta a titi ba. Duk da abin da ta yi, amma hakan ya gaza saka ni jin tsanarta. Me yasa to? Mafita ɗaya ce, ina gana kore ta kawai. Na buɗe ido na a hankali ina jin ƙarar buɗe ɗakin. Ta saka kayan nata yanzu, sai dai muna haɗa ido ta sakar min wani kallo na jin haushi. To kuma me laifi na a ciki? Ta yi abin karuwai na faɗa kuma ya zama abin faɗa. Ki zo ki fita, na kore ki, kada ki sake dawowa. Sannan kada ki roƙe ni, hakan ba zai yi amfani ba. Ga mamaki na bata bani haƙuri ba ko ta hanyar waje. Yunƙurawa ne zan tashi, sai ji ne ciki na yi wani irin zafi kamar an tsinka min hanji. Hakan ne sa na sakin ƙara mai ɗan ƙarfi.
Sumaima. Dama na san zancen gizo baya wuce ƙoƙi. Banda korar ba abin da ya iya. Har na je bakin ƙofa zan fita na ji ƙararsa. Da sauri na dawo tare da nufa inda yake a kiɗime. Dai da ina jin haushinsa, amma kuma muradin ganin ko lafiya yake shi ya rinjayi zuciyata. Na kai hannu ina ɗaga kafaɗarsa, ganin ya sunkuya yana riƙe ciki. Jijjiga shi na fara yi ina tambayarsa me ya faru, amma shiru bai bani amsa ba, sai ma ture hannuna da yake yi. Dagowa ya idansa ya yi ja ya kalle ni. Ke, me damuwarki ne? Ba na ce ki tafi ba? Tsuke fuska ne tare da tashi daga kan kujerar. Hanyar waje ne ba tare da na sake juyawa ba. Kallo ya bi ta da shi cike da mamakin wai tafiya ta yi kuwa? Duk da yake shi ya ce ta tafin, amma wani ɓangare na zuciyarsa yana jin kamar ya tsaye da ita. Tafiya nake a sunkuye, duk ƙara takun da nake ji nake kamar na koma wajensa. Amma kuma komai na ci na ya zan yi, ya ce baya buƙata ta. Daga idona ne na hango Dr. Salim a lambu. Har na yi niyyar sharewa sai kuma na canza ra'ayi. Ko ba komai wani abin ma ba laifinsa ba ne, nawa ne. Shi bai san ni wace ce ba, ni kuma ban sanar da shi ba. Ƙarasawa ne inda yake da sauri, fuska ta ɗauke da damuwa. A'a, Malama Sumaima, ya na ganki haka cikin ɓacin rai? Dama yayanka ne ba shi da lafiya. Yana ta nishi ya riƙe ciki. Na tambaye shi menene ya ƙi ya faɗa min. Zaro ido ya tare da tambaya ta, ciki kika ce ya riƙe? Eh, cikin sa ya riƙe. Menene, wani abin ne a cikin nasa? Kin ga ya ci abinci yau? A'a, ni ban taɓa ganin sa ya ci abinci ba. Oh shit. Wai ya Ahmad, me yasa yake haka ne? Maza jiki ki haɗo masa abinci a cikin gida yanzun nan. Ko da yake ba lalle ya ci ba dan baya cin abincin gidan. Kin ga, je ki ɗauko ruwan zafi ko shayi ne ya sha haka. Akwai maganinsa a drawer, bari na je. Ki sauri. Duk da ya fara magana kamar hoto haka nake kallon sa. Kenan wani ciwo ne da shi a ciki? Ni kuma na ɗau abin kamar wasa? Ina son tambayarsa me yake damunsa, amma dai duk ba yanzu ba. Cikin gidan na shiga da sauri, kai tsaye kicin na nufa. Daidai zan shiga kicin ɗin na ji na yi gwara da mutum. Ban tsaya kallon waye ba na wuce da sauri. Muryar da na ji ta daka min tsawa ne yasa na tsaya cak. Hey! Ke jahilar ina ce zaki bige ni ki wuce kamar kin bige itace? I'm sorry, sauri nake yi, ki haƙuri. Ina ruwana da saurinki? Kin ga kika bata min jiki da Cerelac? Sai da ta yi magana sannan na kula da gaban pink ɗin rigarta yadda ya ɓaci da yalan abu. Kifta idona ne da yake nuni da na kwafsa. Me kike kallo? Ki ɗauko mafa ki gyara wajen nan. Sannan ki zo ɗaki na ki karɓi kayan ki wanke. Oke, to ina zuwa. Na faɗa zan juya da sauri zuwa ɗaukar ruwan zafin. Ke me kike nufi ne? Ina za ki je? Ki haƙuri, Anti Mulaifa. Kamar yadda na gaya miki wani abin zan yi da gaggawa, idan na gama zan zo na gyara. Kut, lalle ma yarinyar nan ke raina ne. Wai na raina ta, sai ka ce tafi ni. Ina jin ta tana bambamunta amma ne kicin ɗin. Duk abin da za ta yi ma daga baya kenan, yanzu mijina yana buƙata ta urgent. Allah ya taimake ni ina zuwa na ga Inna Ladiyo ta ɗora ruwan zafi. Na ɗiba a wani jug. A gurguje na haɗa shayin na zuba a wani flask, na ɗauki kofi guda biyu na fita da gudu. Duk abin da nake Inna Ladiyo tana kallo na, amma bata ce uffan ba. Har na zo na wuce ina jiyo masifan Mulaifa wanda har yanzu bata gama ba. Magana ta ƙarshe da na ji shine wai ta kore na aiki na tattara na tafi. Lokacin da na isa shashin babu kowa a falo.
Ɗaki na shiga don na san suna can. A kwance yake akan gado, Salim kuma yana gefensa. Yanzu baya nishin, amma daga ganin yanayinsa mutum zai tabbatar yana jin jiki. Sallama ne da flask ɗin a hannuna. Da shi muka haɗa ido, na san yayi mamakin dawowa ta bayan ya kore ni. Ɗauke kaina ne tare da aje kayan hannuna a gaban Salim. Sorry, na daɗe ban dawo ba, mun ɗan samu tangarɗa ne da Mulaifa a hanya, ya jikin nasa? Ito gashi nan, zuba masa tea ɗin ya sha ko yaya ne, sai ya sha maganin. To, na ce tare da zuba tea ɗin a kofi. Ya ji madara kuwa da Bournvita sai kamshi yake. Salim na miƙa kofin ya karɓa. In ka gama ina jiran ka a lambu, Allah ya sauƙe. Tashi ne na ɗau kofin na fita. Ina kallon Ahmad yana kallo na, amma na ɗauke kaina. Wajen da na tunkuɗe Mulaifa abinta na gyara kafin na nufi sashen nata don na karɓi rigar. Duk da na ji cewar ta ce sai ta kore ni. Amma ai ba ita ta ɗauke ni aiki ba. Yau dama nake shirin sanarwa Abba ya kamata a ɗago zancen aurenmu da ya Ahmad. Tunda ya huta ai, shekara 2 fa. Aiki bari kawai, za a sha shagali na musamman. Wannan maganin an tabbatar min idan na yi amfani da shi daidai, to Abba ba zai ce a'a ba. Shi kuma Ahmad bana ta tashi, saboda na san in dai Abba ya ce masa ya aure ni, aiki ya gama. Ku dai ku zuba ido ku ga yadda za ta kaya. General Ahmad Hamma ai dan Mulaifa aka yi shi. Hannun ƙofar na riƙe sosai saboda jirin da ya ɗebe ni. No wanda ashe shi sa take ta masifa da ta ganni a sashen Ahmad. Kuma koyaushe cikin hantara ta take saboda ina aiki a sashen sa. Kan ubancan. Mutumin da kowa yake gudunsa, haka na tunkare shi, na zauna da shi har ya zama mutum. Lokacin da ya subuce min na sha wahalar rashin sa. Yanzu kuma na same shi ina shirin dawo da hankalinsa gare ni. Ta ce wani nata ne ita kaɗai. Har da wani dan ita kaɗai aka yi shi. Cije baki ne da na tuno furucinta na ƙarshe. Ai kuwa Mulaifa zan nuna miki wannan furucin naki ba haka yake ba. In dai har kika ga kin mallaki Ahmad ke kaɗai, to sai dai in bana numfashi. Ni da Sayyid muna buƙatar sa. We deserve him no matter what. Sakin handle ɗin ne zan bar wajen, na ma fasa yi mata wanke rigar. Har na juya zan tafi na ji muryarta a bayana. Ke kuma me kike min a bakin ƙofa? Ba komai, na manta hanya ne. Hanya, ba riga kika zo karɓa ba? Eh, da ita ce amma na fasa. Kin fasa? Eh. Na faɗa ina juyawa muna kallon juna. Ido na cikin nata babu alamar zan sauke. Zuciya ta ƙuna take da tararin kishin da yake ci na. Ji nake komai ma zan iya yi a yanzu. Ki wanke kayarki ko kuma ki ba masu alhakin yin wankin. Ni ba aiki na kenan ba. Ina gama faɗin hakan na juya na barta a wajen baki buɗe. Duk abin da muke wata dattijuwa tana kallon mu. Ina ga ita ce Hajiya Mamma da suke faɗa. Dan ni ban santa ba, ba mu taɓa haɗuwa ba. Murmushi ta yi min lokacin da na zo daidai fita daga sashen. Kunya ta kama ni, ganin ta kama ni a matsayina na 'yar aiki ina wa jikarta kuma 'yar gidan rashin kunya. Rasana ne tare da gaishe ta kaina a ƙasa. Ba yabo ba fallasa ta amsa cikin dattako. Tana sanye da farar riga da kuma lullubi shi ma fari. Sanni yarinya, amma ke ba uwa ce ko dan ban san ki ba. Eh Hajiya, sati na guda kenan da zuwa. Ayya, ya sunan ki to? Suna na Sumaima Hajiya. Masha Allah, Allah ya taimaka to. Kar fa ki damu da sababin ku da Mulaifa. Kin burge ni ma da baki raga mata ba. Faɗanta yayi yawa da mutane. In kin samu lokaci ki zo mu hira kin ji? To shikenan Hajiya, ba matsala, na gode. Daga haka na raɓe ta na wuce, ina mamakin halinta. Ina tunanin ita su Salim suka yi rashin wulaƙanta mutane. A lambu na zauna na tsira wani waje ido inda ruwa yake bi abin sha'awa. A zahiri mutum zai ɗauka wajen nake kallo, amma a ciki tunanin abin da na ji Mulaifa ta faɗa nake yi. Zabura ne tare da juyawa jin wani abu a jikina. Dago idon da zan yi na ga ashe fulawa ce wullo min kan cinyata. Sarkin tunani, me kike yi haka? Ko duk damuwar ubangidan naki ne? Ya jikin nasa, ciwon ya lafa? Ya sha maganin? Tea ɗin fa, ya sha shi ma? Cike da zumuɗin son sanin halin da yake, ban ma kula na fara zayyano wa'annan tambayoyin ba. Sai bayan da na gama furta su na gaya min wani kallon mamaki. Ganin haka ni kuma na juyar da kai ina wayan cewa, shin me yasa kika damu da jinyarsa kaman haka? Tsakaninku baya min kama da iya mai aiki da ubangidanta. Shiru nai dan bani da amsar da zan bashi a wannan maganar. Shi ma ganin ban amsa bai sa ya sauya maganar. Kar ki damu, zai samu sauƙi idan har ya kiyaye. Ya taɓa samun rauni ne a cikinsa, kuma da alama ba a kula da wajen ba yadda ya kamata. Makaman da aka soka masa kuma yana da dafi, duk da an karya ƙarfinsa amma ya taɓa shi sosai. To sanadiyar haka yasa hanjin wajen ba shi da ƙarfi, dole sai yana cin abinci akan kari, kuma mara nauyi sosai, saboda kar ya motse da yawa kuma kar ya dame da yawa.
Wajen da ya ji ciwo a cikinsa shekara 2 baya kake nufi? Haba, dama na san ba zai tsaya iya haka ba.
A ce wai ya warke shi kenan, ciwon akwai zurfi sosai. Magana ne na yi zaton a zuciyata ne, ashe Salim ya kafe ni da ido cike da mamaki. Sai da na kai aya sannan ya min tambaya. Ya kai kika san ciwon shekara 2 baya ya ji shi, kuma yana da zurfi sosai? Labari na ji a gidan nan, kuma na taɓa ganin taban a cikinsa. Rintsa ido ne lokacin da na faɗi hakan. Allah ya taimake ni ma shi mutum ne da baya bin kwakwaf. To amma ta ya kike ganin za a sa shi ya dinga cin abinci akai-akai gudun faruwar haka? Me zai hana a dinga yi masa girki a sashensa tunda baya son na gidan nan? Murmushi ne tare da gyaɗa kai. Eh, hakan yayi, sai dai bana tunanin zai yadda. Zai yadda. Kai dai kawai a saka masa kayan abinci a kicin ɗin ba tare da ya sani ba. Waye zai girka masa to? Iya gyaran sashensa ne aikinki. Bai kamata ki ɗora wa kanki wani abin daban ba. Kar ka damu dakta, in dai har hakan zai yi amfani a shirye nake da na yi. Yanzu zan iya ganin sa? A raina na fara fatan Allah ya sa ya ce eh. Eh to ban sani ba, wannan kuma tsakaninku tunda kin ce za ki yi. Ki min lissafin komai da komai da ake buƙata sai ki bani, insha Allah za a kawo. Na gode sosai. Daga haka na tashi na tafi. Sashen mu na shiga na yi sallah, na taɓa abinci sama-sama. Kafin na fito na nufi wajen ogan 'yan tsarin. Kai na tsaye na shiga ɗakin nasa. Yana kwance akan gado. Daga ganin kwanciyar bacci yake yi. Gaban gadon na je na zauna tare da tsare shi da ido. Na fi minti 10 haka ina kallon sa ko kifta ban yi ba. Tun ina kallon fuskarsa da take gabana, har na fara hasaso goji na. Mai sona da kuma ƙaunar farin ciki na, na yi kewarsa sosai. Lafiya kika zo kika sani a gaba kika kafe ni da ido kamar zaki cinye ni? Har da wani kuka kamar wanda aka ce mata na mutu. Dawa ne daga duniyar tunani ina kallon sa. Kama da gangar jiki suka haɗa, amma wannan san ba goji na ba ne. Shafa kuma tuna ne sai a sannan na ji ruwan hawayen da yake magana a kai. Ni ba kai nake kuka ba, na san ai bacci kake yi ba mutuwa kai ba. Kai sallah ka zo ka ci abinci ka sake shan magani. Yaushe kika fara bani umarni? Wani kikan ba na ce kada ki sake dawowa sashen nan ba? Ka faɗa, amma na dawo. Yanzu babu wani zancen kora dan ba a matsayin 'yar aikin ka na dawo ba. 'Yar aikin da ka kora ta riga ta tafi, wannan kuma ni ce da bambanci da waccan. Me kike nufi? Ana yi wa mutum aiki dole ne? Na ce na kore ki. Na ji ai ka kore ni, kuma ban ce maka na kori ba. In ma kuɗin aikin da zan tallafi rayuwar ɗana da na innata da na ƙanwata kake min bukulu, to na ji na gani. Amma yanzu ka sani ba a matsayin mai aikin ka nake ba. A matsayin wacce za ta taimake ka na dawo. Ruwanka ne ka karɓa ko kuma aka san sa, amma ni zan taimaka maka saboda haka. Na ja hanci tare da saita muryata da take rawa. Bukata ta ɗaya, ka yadda da ni. Ba ni da nufin cutarwa a gare ka. In ka amince kai sallah ka fito kafin nan na gama abinci. Ina gama faɗa masa hakan na fita daga ɗakin na nufi kicin. Na ɗauko kayan abinci daga kicin ɗin gidan wanda zan dafa kafin Dr. Salim ya kawo kayan abincin kamar yadda ya ce. Jollof ɗin taliya ne masa mai fresh fish, sai na markaɗa aya, ne kunun aya mai kauri. Abin da ya sa na yi, na kula ko lokacin da yana goje yana son a sarrafa masa taliya. Ina yin abincin amma ga baki ɗaya tunanina ya rabu gida biyu. Shin zai ci ko kuwa a'a? Idan bai ci ba ya zan yi? Na sauke abincin kenan ina saka kunun aya kankara na jin motsinsa a falo. Leƙawa ne a hankali kamar munafuka. A zaune yake akan kujera yana kallon wani labarai a BBC. Koma ne da baya ina kallon kwanukan abincin da na shirya. Da maza ne tare da shahada na ɗauki tiran na fito zuwa falo. Har na ajiye akan center table bai kalle ni ba, ni ma kuma ban fasa ba. Na ɗauko plate na zuba masa sai kamshi take yi. Dan murmushi ne lokacin da na kalle shi ta gefen idona na ga ya haɗi yahu. Tura masa ne gabansa bayan na saka fork a kai. Shi ma kunun ayan na zuba a kofi na miƙa masa. Bismillah, gashi nan na gama. Ka ci koda kaɗan ne saboda yanayin da kake ciki. Bar na tafi, idan ka gama zan zo na ɗauke. Ya ji ni sarai amma bai kalle ni ba, sai ka ce gunki. A raina na ce wannan ina ga a gidan sarauta aka haife shi, ba ma zai yi min magana ba. Tashi ne daga durƙusan da nake na fita daga sashen. A bakin ƙofa na haɗu da Salim zai shigo. A'a, Sumaima, ya mutumin naki ne? Eh, dariya ne kafin na ce, eh to, ba zan ce komai ba. Na yi masa abinci dai, amma har na fito bai yi magana ba. Iye, kafin kayan abincin masu zuwa kin fara girkin? To ni ma nawa cikin bai ɗauka ba, bari na shiga na taya shi. Yauwa, na je na kai musu list ɗin abin da kike buƙata. Za su kawo a motar shagon sun anjima zuwa yamma. Zagaye ni yayi shige ciki yana murza hannu. Hakan da ya sai ya bani dariya. Shi kan babu ruwansa kaman ba ɗan gidan ba. Bangaren mu na nufa, ina so idan an kawo kayan na dawo. Ina can ina kula da shi, ashe ni tun safe ma ban ci komai ba. Ciki na sai kiran ciro mu yake.
Ina shiga akan kwanon abincin na dira babu tsayawa. Kina can kina aikin da ba a saka ki ba. Sai da kika ebo yunwa sannan kika tana da nan ko? Na yi zaton aikin ci abincin a can. Ummi ce ta yi magana tana fitowa daga ban ɗakin mu. Fuskarta da ruwa da alama alwalar la'asar ta yi. Kin ci abinci ne? Me yasa kika tambaya? Me zan jira? Saboda na ga ranar da na daɗe ban dawo ba baki san na tafi siyayya da Umar direba ba. Kin yi zaton ɓata ne ko abinci baki ci ba. Wa ya ce miki? Ni ban neme ki ba, kawai dai bana jin yunwa ne. Yanzu tun ɗaza a ina kike? Na san dai kin daɗe ki kai azahar. Tana magana ne bayan ta saka hijabi tana shimfiɗa sallaya. Kallanta nake da mamakin halinta. A yanzu in wani ya ganta zai ce tafi kowa tsanata. Amma Allah kaɗai san tunanin da take yi da bana nan. Fuskar damuwa na ɗora akan fuskata bayan na rufe kwanon abincin na ture shi gefe. Ba shi da lafiya ne. Ni ban sani ba sai da Dr. Salim ya faɗa min. Ashe ciwon ya yi tsanani sosai. Matuƙar ba zai dinga cin abinci akan kari ba to ciwon zai tashi. Gashi wai baya cin abincin gidan nan. To me naki a ciki? Ƙaramin yaro ne da sai an faɗa masa lokacin da zai ci abinci? Saboda kada ya masa illa? To yanzu da kike faɗa min me zaki yi akai? Su fa masu kuɗin nan duk da suna burge ni to kuma suna bani haushi. Kallanta nake yin da ta zage tana ta masifa. Na yi zaton ba ta ganin laifin masu kuɗi sai talakawa ko ‘'yan ƙauye. To ashe ba haka ba ne. Kowa ma bata bar shi ba, duk da a cikin zuciyarta ba hakan ba ne. Na yanke shawara zan dinga yi masa girki a sashensa. Don haka ba zan dinga dawowa da wuri ba. A nawa za ki dinga yi masa kuma? Wannan ba zancen kuɗi ba ne, ni ce na sa kaina ba shi ya ce na yi ba. Tabɗi, kyauta, ina kanki ya shiga? Ko ke ma son sa kike kamar sauran inda suka yi masa aiki a baya? A'a, ba haka ba ne. Ba za ki gane ba ne Ummi. Amma kin ga ba zan gane ba, ba kuma sai na gane ɗin ba. Da haka karki takura kanki wajen yi min bayani. Bari ki gane sallah kan lokaci ya ƙure mu. Yau na ma manta. In kin gama aikin sa kan kaki manta Hajiya Maryam na neman ki. Yau baki gyara mata site ɗinta ba, bayan kuma kin shiga da safen nan. Dum, gabana ya buga. Sai yanzu na tuna abin da ya faru. Tabbas na shiga kamar zan yi aiki, amma sai na yi bincike na kawai na fito. Na rantsa ido tare da jijjiga kai. Allah gani gare ka. Ahmad. A hankali ɗabi'unta sai canzawa suke. Abin mamaki kuma na gaza cire ta a rayuwata kamar sauran mutane idan na ga ba su da amfani a gare ni. Kallo na kawai idan ta yi sai na tsinci kaina da fasa yi mata abin da ta yi niyya. Ɗazu da baccin wahala ya ɗauke ni ban taɓa tsammanin zan tashi na ganta a gefe na ba. Na yi zaton kamar koyaushe lokacin da nake yaro ba na samun kowa a gefe na a duk sanda nake buƙatar taimako. Da na ganta a gefen na wani sabon abu ne ya zo min. Sai kuma na tsinci kaina da jin daɗin hakan. Amma kuma abin tambayar me take yi a wajen? Yaushe 'yar aiki kawai za ta zo ta zauna da wanda take wa aiki don ba shi da lafiya? Abin da yake haɗa ni da ita shine ba ta riƙe mutuncinta a matsayinta na 'ya mace, amma kuma na fara kula ni kaɗai take wa hakan. Ko Salim da suke magana ba ta bari su zo dab da juna. Ko yaushe tana gefe idan suna magana kuma ta takure jikinta. Amma ni kamar ɗakin iyayenta haka take shigo min ɗaki, yanzu har da ban ɗaki ma. Har na zo shiga ban ɗaki maganganun da take suka tsaida ni cak. Shin me ya haɗa rayuwata da tata da ta damu sai ta taimaka min? Kuma hakan ma wai ba a matsayin mai aiki ba. Har tana roƙon na yadda da ita, wanda tun kafin ma ta faɗa na tsinci zuciyata da yin hakan. Magana ta ƙarshe ta sa ni jin ba daɗi. A tunaninta baƙin cikin abin da za a bata na albashi nake mata? A kan me to? Wata zuciya ta ce min saboda ka kore ta mana, kamar yadda kake wa sauran masu aiki a lokacin baya. Shin ka san yanayin da suke shiga idan kai sanadiyar barin su aiki? Amma ai ba laifina ba ne, su ne suke abin da bai dace ba. Abin da ya ban mamaki kuma wai tana da ɗa. Kenan tana da aure ko ta taɓa aure? Ko ma dai menene zan bata dama na gani. Lokacin da na fito kafin ne wani tunani kamshin abinci ya bugi hanci na. Tun lokacin da na dawo ƙasar nan Abba ya bani sashen nan, ban taɓa jin kamshin abinci a cikinsa ba sai yanzu. Sai kuma na ji kamar duk tsawon lokacin nan sai yanzu ya yi numfashi ya zama rayayye, a da kamar matacce haka yake. Ina nan zaune ina kallo, amma hankalina yana kan son sanin me take girkawa. Da yake hankalina yana kan kicin ɗin, ina ganin leƙo ta kafin ta koma ta fito da abincin. Na ɗan yi murmushi, tana da yarinta sai dai daga gani bata san tana da ita ba. Bayan ta kawo abincin ta ajiye magana take yi. Ina jin ta amma na rasa me zan ce da ita. Kalmomin bakina duk sun gudu sun ɓuya. Na san za ta ji babu daɗi ganin har ta gama magana ta zuba min abincin ta fita ban ce mata komai ba. Na rintsa ido tare da jan ɗan ƙaramin tsaki. Ta yi min abubuwa da yawa yau ɗin nan. Ko nuna damuwarta da ta yi a kaina ma wani abu ne da ban fiye samunsa ba. At least ta cancanci godiya. Na ɗau fork ɗin kenan na yi loma ɗaya. Na rufe ido ina jin yadda ɗanɗanon yake ratsa ni.
Na jiyo takun Salim ya shigo. Shi kenan, ya zo ba zai bari na ci cikin salama ba. Bai tsaya tambaya komai ba, ya ja kula gabansa ya fara ci. Da mamaki nake kallonsa. Daga zuwa ba a yi maka tayi ba sai ka fara cin abinci? Ni ma fa kaman kai, yunwan nake ji. Sakacin rashin kula da lafiyarka yasa ban zauna ba. Wacce mai aikin naka ta saka ni a gaba da ido cike da hawaye. Sannan a yanda ka rufe ido kana karɓar saƙon girkin nan, baka da alamar yi min tayi nan kusa. Ballantana ma ai mai abincin ta ce na ci. Shi yasa na bawa kaina kafin a bani. Wow, to ya kaji abincin yadda ya wani ɗanɗano? Ba laifi kam, yayi daɗi. Na faɗa ina sake kai wata lomar. Dariyar da na ji ya sheƙe da ita yasa ni saurin kallonsa. Ya dai kake dariya kamar zararre? Wai yaushe mutane suka fara sakewa da ni ne suke kawo min shirme? Easy bro, ba zarewa ne ba. Da kake faɗin hakan kai ma ai ka sauya sosai, ba kaman da ba. To me yasa kake wannan dariyar? Gani ne ka zage sai loma kake yi. Me cewa baya iya cin plate na abinci gashi yana shirin tashi da shi. Ni ma na yi mamakin hakan. Maybe yana da nasaba da rashin cin abinci a gida ne saboda abin da ya faru. Cin abinci a waje kuma ba wani son sa nake ba. Idan na yi take away kuma ina isowa gida duk sai na ji ya fita a kaina. Eh, lalle zan so su mai ta zo ta ga target ɗinta, ashe zai kama ka. Har kake damuwa da tunanin ba zai yi aiki ba. Wani target? Wani abu kuke shiryawa? A'a, ba komai ba ne. Kawai ta yi magana ne akan na sa a kawo kayan abinci nan sashen naka. Wai dama ta daɗe da gyara shi. Shine na ce to ta list ɗin abubuwan da take buƙata. Ina can ta tura min ta message na faɗa wa Plaza. Yanzu haka ma na san suna hanyar kawowa. Cike da mamaki nake kallon Salim kamar na samu hoto. Yaushe suka yi wannan magana duk ban sani ba. Yanzu kana nufin ka ce masu kawo abinci suna zuwa? To me yasa baku faɗa min ba kafin ku aikata? Yaushe na zama ƙaramin yaron da za ku dinga juya rayuwarsa da muhallinsa? Ya Ahmad, ba fa dan mun raina ka ba ne. Hasali ma ni ba ni na kawo shawarar nan ba. Ita ce ta ce za ta yi da kanta, saboda jikinka ya fi buƙatar abinci mara nauyi, sannan kuma akai-akai. In mutum yana da case da abinci irin haka na siyarwa ba zai yi masa ba. Kai kuma baka cin abinci a gida. Shi yasa ta ce tunda da kicin a sashen ka, a kawo komai da komai za ta dinga yi maka. Ya Ahmad, serious, ban san me yake cikin zuciyar Sumaima ba. Amma nuna damuwa da kulawa da take yi a kanka baya min kama da wai so ni kaɗai, kuma wai kana matsayin uban gidanta. Akwai dai wani abu bayan haka. Bugu da ƙari, abin da ta faɗa min ɗazu ya bani mamaki. Me ta ce? Da ne mata magana baka da lafiya saboda ciwon da yake cikinka. Kafin na ce komai ta ce wai wannan ciwon da ka ji shekara 2 baya? Dama ta san dole zai jawo matsala saboda yana da zurfi. Na yi mamakin a ina ta sani, da na tambaye ta ina ta sani sai ta ce min a gidan nan ta je. Ban yarda da amsar ta ba, amma kuma menene da alama ba ta so na sani. Na zarge ta da sanin wani abu a kanka, amma a raina ina kyauta zaton ba ta da mugun nufi a kanka. Shi yasa ni tunanin ka bar ta ta yi aikin. Ko ba komai zamanta kusa da kai zai sa ka sake gane wani abin. Ina da labarin abin da ya faru da ni. Allah ya sa ita ma ba yarinyar Hajiya Maryam bace kamar sauran. Shikenan, zan bata ta yi aikin dan na gano me ta sani game da ni, sannan waye ya faɗa mata. Muna cikin magana kira ya shigo wayar Salim, ya tashi ya fita. Naji yana cewa su shigo gidan ta wajen sashen ƙofar baya, da alama masu kayan abincin ne. Kamar yadda ya faɗa na yarda da bayaninsa. Duk da ina ƙi, amma na san rayuwa ta canzawa take. Tana shigo min da wasu mutane da ban yi tsammanin shigowarsu ba. Salim ne ya shigo da katon a hannunsa bayan ya ajiye ya sake komawa. Ni ma sai na tashi na bi bayansa muka fara ɗaukowa daga cikin motar. Baka da wani isasshen lafiya, da ka bari zan shigar da su duka. Ba matsala, na ji sauƙi ai. Waye ya siyo kayan? A matsayin na gida ka karɓo ko kuma kai ne ka siya? Bro, ka bar zancen nan. Idan so kake ka siya, meye na sauri? Ina ina zaka sake siyo wani in ka ja girki? Na tambaya ne kawai dan na san shi ne ya siyo, kuma ba zai faɗa min shi ɗin ba ne. Gab a gidanmu daga shi sai mamma. Su kaɗai ne muke zama mu yi magana kirki. Maimuna ma wani lokacin muka yi hirar bincike idan mun haɗu. Ita ɗin ma jefi-jefi ne saboda ba ta da doguwar magana kamar ni. Kallon kayan abincin ne sun cika kicin ɗin. Yanzu ta yawa wa'annan kayan za su zauna a wajen? Ka zuba ido, in ta zo za ka ga yadda za ta shirya shi. Baka ji aka ce wai wani kaya sai amala ba? Aikin wani kuma wasan wani ne. Eh, haka ne, nan ɗin kamar fadarsu ce. Su suka san yadda za su shirya komai. Ko kowace irin rayuwa za mu yi? Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.